Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sanadin Hoto, kashi na 22 na marubuciya Hassana da Laraba, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Kurawa a idanuwa ne ina mamakin Kamal. Wannan mutum akwai saukin zuciya da sauƙaƙa al'amura. Mama kanta sai da ta yi mamaki. Ganin mamakin da muke yi sai Abba ya murmushi ya ce, kun yi mamaki ko? Ai Kamal ya cika nagartaccen mutum wallahi. Shi yasa bana da na sanin zaba miki shi Safa. Na sani ko a wurin Allah gata ne miki. Ki rabu da soyayyen zuciya wanda ba sa kai mutum ko ina sai tabbar da na sani. Hakika auren soyayya ba ƙarya ba ne, amma kuma ina da yakinin zaki alfahari da auren biyayya fiye da na soyayya. Amma fa idan kin jure kin kai zuciyarki nesa. Daga haka Abba ya miƙe, ya miƙar da ni, ya kamo hannuna muka nufa hanyar fita. Na jiyo na kalli mama na ɗaga mata hannu ina mata baya baya ina kuka. Mama ta juyar da kanta gefe ta ki kallo na sai faman share hawaye take. Muna fita daga ɗakin Abba sai ga Kiran da Salim da Samir makura a jikin bangon falo suna tsaye suna kuka. Babu Zainabu na rarrashin su duk da ita ma hawayen take yi. Na tsaya ina kallon su, jikina yana rawa cike da tashin hankali. Da suka lura da ni sai suka taho da gudu suka rungume ni. Dukkaninsu suka sake fashewa da kuka. Hankalina ya kuma tashi, shikenan haka zan rabu da yan uwana. Na saba kullum ina tare da su, bana yin nesa da su. Yanzu zan tafi in bar su. Banda aurewa zai yi min haka? Da bai ga haka sai ya sake ni ya koma gefe ya tsaya yana kallon mu. Mu gama kukan, banda zuciyarsa da kakkiya ce da tuni shi ma ya fashe da kukan saboda tausayin mu. Na tsuguna na tarbi na na rungume su ina hawaye. Sanin ne ya dago kansa ya kalle ni, idanuwansa sun kankance saboda azabar kuka. Gashi dai abokin faɗa na ne a baya saboda sako na ne, amma tunda abin da ya faru ya daina faɗa da ni. Ya zama wani salihin ƙarfi da yaji, kuma ya rage walwalarsa a cikin mutane. Bikin na masu kuka haka yayi shi. Ki yafe mu yar uwata, na san kusan ni ne sila shiga ki wannan halin da kike ciki. Bana jin daɗin rayuwata tunda kika shiga wannan yanayin. Dan Allah ki gafarta min laifin da na aikata a gare ki. Murmushin yaƙe ne na saka nuna na ja dogon hancinsa na ce, dan wana abun ƙaunata Samir, ban taɓa riƙe ka a zuciyata ba. Kullum farin ka nake gani ba bakin ka ba. Abin da ya faru kaddara ce, jarabta ce daga Allah, kuma na ɗauka ina yi wa Allah godiya kowane hali da na kasance ko zan kasance a gaba. Ka daina damuwa, ka ji ƙanina, ka sa a ranka babu abin da ya taɓa faruwa. Sannan ka riƙe ƙannanka sosai, ka kula da karatunsu da naka. Dan Allah Samir, ka gani bana nan yanzu, ka daina shashanci da biyewa abokai. Ka tsaya akan lokacin ka Samir, saboda shi lokaci baya jiran mutum. Ina fatan za ka yi abin da na faɗa maka. Dan Allah ka kula da lamarin Ikram da Salim. Murya ta a shaƙe nake magana, da sauri yana kuka ya ce min, zan yi wallahi, insha Allah zan yi. Na gode, Allah ya bar zumuncin mu. Na mishi murmushi sannan na shafa kansa. Ikram da Salim su ma da suke kuka na share musu hawayen. Na waya na dubi Baba Zainabu na ce, Baba dan Allah idan ne miki wani laifi a tsawon zaman ki a gidan nan ina roƙon ki yafe min. Yau zan bar gidan nan cike da kewar ku. Baba Zainabu da ke kuka ta sa gefen mayafinta ta share hawaye ta ce, tsawon zamana da ke a gidan nan ban san wana sharrin kika yi min ba. Babu baki da sharri a cikin lamuran ki sai alkhairin ki. Babu wani abu da kika taɓa mini. Ni zan ce ma ki yafe mini ko da ne miki wani abu. Babu Zainabu na faɗin haka sai ta zo ta janye Salim ta cikin ɗaki da su. Tana kuka musamman Kiran da take mace. Kuma na fi shakuwa da ita sosai, ina kallon su ina na kukan har suka shige. Samir na ta waye na yana ɗaga min hannu kamar wanda zan tafi lahira. Abu ne ya zo ya kama ni muka fita, yana ta ƙoƙarin mayar da nasa hawayen da yake son zubo mishi. Muna fita ga motoci nan a jere riras wanda ba zan iya ƙirga su ba. Duk na abokan Kamal ne yan ɗaukan amarya. Duk wasu mutane sun shiga, wasu daga ciki sun kame. Motar ya Abbas ya gaba, shi da Uncle Bashir zaune a gaban motar. Sai an ta Hamida tsaye ta da Hafsa a gefen motar. Ya Abbas kansa na kan siyarin motar ya kwantar yana ta sauke ajiyar zuciya. Zuwan mu gurin ni da Abba ya sa ya Abbas hanzarin dagowa, musamman da Uncle Bashir ya taba shi. Ya maza ya goge hawayen fuskarsa, ya dan saki fuskarsa, ya zaro gilas ɗinsa a aljihu ya kwama domin ya ɓoye asirin idanuwansa. Hankali ya buɗe motar ya fito ya tsuguna a gaban Abba yana gaishe shi. Abba ya amsa tare da dafa kansa ya ce, Allah ya maka albarka Abbas.
Allah ya jibanci lamuranka, ka yi haƙuri ka ji Abbas, ka yi haƙuri da ƙaddarar ku. Ya Abbas ya murmushi ya ce babu komai abban mu, mun gode. Allah ya ƙara girma. Abba ya kalli Hafsa ya ga tana hawaye. Tausayinta ita ma ya kama shi, yarinya bata san me yake faruwa ba. A zuciyarsa ya ce Allah ga mu gare ka, ka sauƙaƙa mana wannan al'amura. Abba ya dubi Abbas ya ce ta shiga kanwarka ka kai ta gidan mijinta da kanka kamar yadda Kamal ya buƙaci hakan da kansa. Ya Abbas kansa ya jinjina Kamal saboda shi ya niyyar ya tambayi Kamal din cewa ya taimaka ya yarda ya kai masa ni gidansa da kansa, amma ya ji nauyin faɗin hakan. Sai ga shi da Kamal din da kansa ya kira shi a waya akan ya taimaka ya zo da daddare ya kai ni gidana. Kamar ya san abin da ke zuciyarsa kenan, hakan ta sa ya ƙara ganin girman Kamal a idanuwansa fiye da kima. Ya Abbas ne ya miƙe ya shiga mota a sanye, ni kuma Abba ya miƙa ni hannun Anta Hamida. Ya juya da sauri ya shige cikin gida. Hafsa ta shiga baya, ni da anti ma muka shiga baya. Na kwantar da kaina jikin anti ina ta kuka. Anti da Hafsa na share hawayen tausayina. Anta Uncle Bashir sai da ya hawayen tausayina da kuka na rabuwa da sabon da muka yi. Ya san abokinsa na ya san da abokinsa na aura sai ya fi gani na akan kari fiye da a ce Kamal na aura. Hakanan sai na fi ganin mutane sosai suna zuwar min. Yanzu kuwa ba ni kaɗai bace ba, zai yi a dinga yi min zariya, ina da kishiya. Ya Abbas ne ya ɗauko wani katon kwali ya ba wa uncle, sannan cikin sanyin murya ya ce aboki ga gudunmawa ta, ba yawa ka ba wa kanwata, Allah ya sanya alkhairi. Anti da Hafsa suka yi mishi godiya. Ya Abbas gaban sa ya matuƙar faɗuwa. Jin murya Hafsa tamkar ta murya, sai dai ya san cewa gurbin idan ba idan ba ne, haka ya ja motar muka fara tafiya. Motocin bayan mu suka biyo mu, su Tima da Amira suna motar ya Sa'id. Muna zuwa ƙofar gidan Kamal, ya Abbas ya tsaya. Anti ta buɗe mota ta fito da ni, Hafsa na biye da mu. Na juya na kalli ya Abbas kallon ƙarshe. Ashe shi ma ni yake kallo, na daga mishi hannu ina kuka. Shi ma ya cire gilasin idan na idanuwansa, hawaye na zubo mishi. Hawaye na zubo mishi kamar famfo, ya ce sai wata rana kanwata. Allah ya sada mu da alkhairinsa. Sai kuma ya fashe da wani irin kuka ya fada kan kafadar Uncle Bashir. Yana jin zuciyarsa na cewa ya riƙe Uncle Gamtar kar zai balla shi. Shi kada ya san me yake ji a kirjinsa, ya tabbatar yau da wuya ya kwana a duniya saboda raɗaɗin da yake ji a zuciyarsa. Ganin irin halin da ya Abbas ke ciki ne ya hana Uncle fitowa daga mota, ya miƙo wa Hafsa kwalin da ke hannunsa na gunya Abbas. Ta karɓa tana jin matuƙar tausayin ya Abbas. Yana ta kuka, Uncle Bashir yana rarrashin sa. Ta ɓangare na nima kukan nake yi, antina jana, yayin da maman Hafsa ta fito daga motar da suka zo. Ta iso wajen mu ta kama ni, haka aka shiga da ni gidan Kamal. Na shiga da kafar dama tare da bismillah kamar yadda aka umarce ni. Mutane yan kai amarya suka biyo mu, kowa na yaba gidan Kamal da tsaruwarsa. Sai da aka fara kai ni gun uwar gida Jamila, aka yi mana nasihar zama lafiya da juna, sannan aka bata amana ta. Jamila dai ko in bata ce ba, sai danginta ne da kawayenta suke amsawa. Aka yi addu'a aka shafa, sannan muka fito aka mika ni zuwa ɗaki na. Faɗa irin kyawun da a ɓangare na yi ba zai misaltu ba, sai dai na san cewa abbana ya yi ƙoƙari, ya yi min hidima fiye da abin da ya wa Anti Hamida. Babu abin da bai siya min ba, kowa ya yaba mishi. Ni kuwa duk wannan yaba da ake tamkar kabari aka kani, kai tsaye aka zaunar da ni bakin gadona. Tsabar kukan da nake, idanuwa na da kyar suke buduwa. Mintuna kaɗan jama'ar da suka rako ni suka fara haramar tafiya. Hankali na ya kuma tashi matuƙa, muka rungume juna ni da ƙawayena muna shirga kukan rabuwa. Da kyar aka raba mu, kannan mama da maman Hafsa suka kaɗa aminai na na rai da rai zuwa waje, sannan suka cika da nasiha haƙuri da juriya, suna ta faɗin kowace mace haka aka yi mata. Ni ma idan na daure a hankali zan saba. Ina ji ina gani duk suka tafi suka bar ni. Dan Anta Hamida ma ban san lokacin da ta sulale ba. Suka tafi suka bar ni, ba su bar ko mutum ɗaya ba, sai ni kaɗai da halina. Yayin da Hafsa ta ajiye min saƙon ya Abbas a gefe kafin su tafi. Na yi kuka a wannan lokaci mara misali, har sai da na ji kaina na juyawa, duhu ya fara mamaye min idanuwana. Kirjina ya dinga wata irin suya, na ji wani abu yana yawo a kaina. A wannan dare tarihi ya kuma maimaita kansa, don sai uncle ne ya kai ya Abbas gida, wanda ya fita daga hayyacinsa ga baki ɗaya. Wannan dare tamkar ya Abbas ya mutu saboda wahalar da ya sha. Allah ne da kwanansa a gaba ya dinga wani irin tari da aman jini. Yana birgima, hawaye kuwa idan da suna karewa da tun ne Abbas ya kare.
Mami ta yi kuka cikin tashin hankali, daga ƙarshe ma kwasarsa aka yi sai asibiti saboda numfashinsa da ya ɗauke ga baki ɗaya. A tsarin Kamal ba shi da niyyar shigowa da abokanai cikin gidansa domin siyan bakin amarya. Da suka fahimci nufinsa sai suka yi masa shakiyanci, shi kuwa ya maze ya ce ya deji, amma ba bukatun da zai shigar mishi ɗakin mata ya kalle mishi ita. Ku tafi, na yafe muku, sai na neme ku. Da wannan ya nufo cikin gidan da dalliliyar motarsa. Gidan shiru, kowa ya watse. Ya ajiye motarsa wajen fakin, sannan ya fito riƙe da ledoji kusan guda biyar a hannunsa. Hasken da ya wadata harabar gidan ya haske shi, shaddar jikinsa sai walwali take, fuskarsa cike da annuri. A haka ya shigo babban falon gidan, babu kowa sai hasken fitilu da katuwar TV da ke a jikin bango. Ya ƙarasa a hankali ya kashe kayan kallon, sannan ya tsaya kasake a tsakiyar falon yana nazari, zuciyarsa na kai komo. Muradin zuciyarsa shine ya fara shiga ɓangare na, amma ya tabbatar idan zai yi adalci wurin Jamila ya kamata ya fara shiga, tunda ita ce babba, ko domin ya mata sallama tunda yau zai yi kaura daga gare ta. Kawai sai ya karkata akalar zuciyarsa zuwa ga adalci, ya nufi ɓangaren Jamila cikin tafiyar nutsuwa. Duk kuma yanda ya so ya dake zuciyarsa hakan ya gagara, zuciyarsa rawa take yi da fargabar tunkarar Jamila mai yawan kuncin zuciya da tanadin tijara. Ya iske ta ne zaune a bakin gado, ta nutsa kanta cikin cinyoyinta tana shirga kuka. Sallamarsa ce ta makale a makoshi. Cikin dukan zuciya karaso da hanzari ya dire ledojin hannunsa. Ya nemi guri kusa da ita ya zauna, kafin kuma ya tarero ta baki ɗaya zuwa jikinsa, ya saka hannayensa ya dago fuskarta da ta yi jage-jage da hawaye. Nutsa idanuwansa ya yi cikin nata yana mata duba irin na rahama. Murya mai cike da tausaya ce, me yasa maman Hisham take kuka haka a irin wannan lokacin? A maimakon Jamila ta karɓi rarrashin da Kamal ke ƙoƙarin zuwar mata da shi, sai ta juyawa hakan baya da ƙarfinta ta ture shi tana sauka daga jikinsa. Ta matsa gefe, har lokacin kuma tana hawaye. Cikin tsiwa da kuntacewar zuciya ta fara hargagi. Ban taɓa yarda da cewar wasu mazan ba su da kunya ba sai yau. Kamar hannu zaka duba kana tambaya ta dalilin kuka na? Akwai dalilin da ya wuce ina zaman lafiya ta ka dan karo min kishiya? Shine dan raina hankali zaka yi min tsiye da tambayar da za ta kara min wani zafin? To mafi sauƙi kawai ka shaƙe ni Kamal. Idan na ji zafin shakar sai na fara zayyano maka dalilin kuka na. Ya kamata Kamal ya ji zafin maganganun da ta yi mishi, amma sai kawai ya maida hakan a ransa ba komai ba ne. Ya dinga ƙoƙarin yarda wa kansa i lalle tabbas ya mata laifi. Domin da ya samu ya shawo kanta ya rage mata zafin da zuciyar take. Haka ya ƙara jan jiki ya matsa kusa da ita, ya kamo hannuwanta ya riƙe. Duk da yankurin da take na fusgewa ya ki bata damar hakan. Ya nuna mata shi fa namiji ne. Ki yi haƙuri to maman Hisham, kin ji? Na ji na yarda ne miki laifi, amma ina mai baki haƙuri da alƙawarin zan yi adalci a tsakaninku. Wallahi ban yi auren da nufin cizguna miki ba. Haka nan ban zabo Aisha ba sai da na tabbatar da tarbiyyarta da ladabi da biyayyarta. Aisha ba za ta rena min ke ba maman Hisham. Tana da nutsuwa da hankali domin ta samu kyakkyawar tarbiyya. Jamila ce ta sake rushewa da kuka tana faɗin, ban hango wani adalci a kalamanka ba. Ta yaya zaka ta sana ka ba kana yaban amaryarka da halayyarta? Wannan shine adalcin? Kamal ne ya murmushi har lokacin yana riƙe da hannayenta yana matsawa. Ke ma zan iya yaban ki a gabanta, duk wani abu da zan faɗa akan ku a gaban idanuwanku zan iya faɗa, ba bayan idanuwanku ba. Mama Hisham, ni ba munafikin mata ba ne, kuma zama na amana da yarda nake so mu yi a tsakaninmu, ba zaman munafunci ba. Amma ki haƙuri idan hakan ya ɓata ranki, kuma dan Allah ki daina kuka tunda kin jima da sanin cewa kukanki yana ɗaga min hankali da sanya ni cikin damuwa. Sai Jamila ta ji daɗin maganarsa, amma ta matso ta kife kanta a jikinsa cikin shagwabar da ta aro wa kanta. Ta magana, ni da Abban Hisham, dan Allah ina roƙon karkace zaka wulaƙanta ni. Wallahi ina son ka mijina, bana son wani abu mara daɗi ya gifta a tsakanin mu ni da kai, kaji? Mamaki ne so kashe shi, yau shi Jamila ke ambato so, yarinyar da ya sha ambata wa so tana kwakwabewa, lalle ita bata san wannan ba. Lalle yayi da kishiya tana haukata mata har ma ta saka su yin abin da ba su yi a baya ba. Duk da dariyar da ke cin sa ya kanne ya rungume ta cikin jikinsa ya ce, ko a zato karki zata zan wulaƙanta ki, ke ce uwar gidana, duk namijin da ke ga ya wulaƙanta matarsa dan yayi aure to bai san abin da yake yi ba, kuma Allah ba zai bar shi ba. Ban yi aure ba sai da na tabbatar zan kwatanta adalci. Tunda Allah bai umarce mu mu yi ba sai da ya ce idan har za mu yi adalci ba zan taɓa wulaƙanta ki ba Jamila, idan har ba ke kika wulaƙanta kanki ba.
Na yi miki wannan alƙawarin. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce tawo kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurari lafiya.